Samun ingantaccen ruwan sha na daga cikin ababe masu muhimmanci ga rayuwar bil'adama, yayin da masana kiwon lafiya ke ƙiyasin cewa cututtuka da dama na samuwa ne ta hanyar gurɓatacciyar ruwan sha ko ma ruwa mara tsafta, wanda kaso da dama na marasa lafiya kan gamu ne da wannan matsala. Sai dai duk da irin wannan ƙalubale da ma kuma barazana da shan ruwa mara tsafta ke tattare da shi, haka mazauna karkaran Bubda ke rayuwa cikin wannan yanayi.
Gaskiya muna da matsalan ruwa, ba mu da ruwa nan sam sam, ruwa kan babu. A kogi muke shan ruwa, shanunmu, awakinmu duka wuri ɗaya muke sha. Ba mu da ruwa nan, ba mu da ruwa sam.
Ruwan da muke saya a kogi ake ɗeba mana ruwa, kuma jarka ɗaya 150 ne muke sayan ruwan. Eh.
To kamar ya yanayin nisan kogi ɗin daga cikin garin?
Eh, gaskiya akwai ɗan nisa.
Baya ga matsalar ruwan sha da al'ummar yankin ke fuskanta, a ɓangaren ilimin zamani ma haka abin yake, inda mazauna karkaran ke kokawa kan yadda 'ya'yansu ke gaza samun ilimin boko. Hakan kuma baya rasa nasaba da ƙarantar malamai a makarantar, duk da kasancewar makarantar a gine tare da azuzuwa da kujeru daidai karatu.
A yanzu nan kan ba ingantaccen ilimi, tunda malami ɗaya ne yara 280, malami ɗaya ina za su samu ingantaccen ilimi? Babu ai. Eh to malamai nan ko an ɗauke su a cikin gari ba su iya zuwa nan. Suna in sun zo ma ko masu ke in sun tafi ba su sake dawowa. Headmaster in ba malamin da yake a daji ba, ba malamin da yake aiki a nan.
Shi ma wani matashi a ɓangare guda ya jaddada min cewa waɗannan matsaloli su ne ke ci musu tuwo a ƙwarya a wannan karkara nasu.
Eh, lalle yadda abokina inda ya faɗa akan Abdulkarim, yanayin batun ruwan, babban dai ruwan da rashin malamai a makaranta. Makarantar mu malami ɗaya ne, shi ma in ya zo a sati sau biyu ba ya sake zuwa ba. In an posting yara malamai nan daga local government, cikin garin suke ba su zuwa aiki. Da ranar da suka yi report ba su sake zuwa ba.
Shin ko akwai wani mataki da mazauna karkaran suka ɗauka domin cirewa kansu kitse a wuta kan wannan matsalar?
Eh, lalle akwai lokacin da muka je wajen kansila ɗin, mun kai kukan mu, ya zo nan ma mun sake mun yi mishi magana. Eh, mun yi mishi magana, mun yi kukan mu ne batun rashin ruwan da rashin malamai a makarantar mu. Eh, shi ya ce to bari ya koma ya je ya samu mutanen LEA, zai zauna da ES ne ya yi magana da shi.
Duk dai da koke da suka miƙa ga kansila mai wakiltar tasu, har yanzu bata sauya zani ba, inda ƙarsu ta gaza cimma ruwa. Sai dai mu ce Allah ya kyauta. Ƙarshen rahoton kenan daga nan jihar Adamawa, Nuruddin Usman Ganye.